I am sure that, wallahi, if no drastic measure is taken, this will not be the last. Because it has happened to Sheikh Jafar Adam, Sheikh Albani, and Sheikh El-Zakzaky and his members. And nothing happened. Therefore, it is time for all the Muslims to unite and fight for our rights, irrespective of our differences.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa.
Shehi, yadda ka kwashe wannan bayani kai mana da Larabci, ba kai mana da Hausa haka ba. Ai shehi, amma dai
To, ai ba matsala.
to shi kenan. To, Sheikh Khalid.
Kamar yadda na ce, mabiyan ɗariƙan sufaye ne kawai suka samu kansu, suka tilasta ma kansu yin ma ƙasa addu'a a kowane lokaci.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kuma Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyar da muke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake ƙara ma ƙasa arziki da tattalin arziki.
Ya sallam. Mm. Mm. Zaman lafiya.
Amma duk da haka sojoji, ku rasa wanda za ku halaka sai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wanda kullum fa in sun taru a maulidi suna roƙon muku Allah ya ba ku sa'a da nasara akan duk yaƙin da za su, akan duk yaƙin da za ku yi.
Mm. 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 Mm.
Amma ku rasa wanda za ku halaka su su.
Mm.
Haka halaccin naku yake, waɗanda suke kyautata muku kuma ku ce za ku munana musu.
Mm. Shi.
To saboda haka mun dai san cewa soja yana da ƙa'ida mai tsanani akan zuwa inda ba a aike shi ba sai da cikakken izini.
Mm. Mm. Mm.
Amma mun san waɗannan aiki da suka yi, in suna da cikakken izini mu sani ba, su dai suka sani. Saboda haka yanzu mu buƙatar mu shine mu saurari ko mu san su wa suka aikata wannan aika-aika.
Ya shehi. Haka yake.
Kuma duk da dukkanin waɗanda suke da hannu a wannan al'amari duk su fito su faɗa mana.
Mm. Ya shehi.
Domin ƴan uwanmu aka kasance aka kashe masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake ya shehi.
Domin ina za mu yadda mu ƙale, muna buƙatar duk waɗanda suka yi wannan aika-aika da a fito da su mu gansu.
Mm. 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 Mm.
Domin in ba ɗau mataki ba wannan al'amarin ba zai tsaya nan ba.
Mm. Mm.
To ina kira ga gwamnati da ta ɗau mataki mai tsanani akan waɗannan soji ɗin.
Mm.
Domin in dai ba su yi haka ba to wannan al'amari ba zai tsaya ba. Ba shi ne na ƙarshe ba. Za a iya ƙara yin wani.
Mm. Haka yake ya shehi.
Domin ba sau ɗaya aka yi shi ba.
Mm.
An yi shi a garuruka da yawa ana Maulidin Manzon Allah.
Mm.
To kaga tun da ba ɗau mataki ba gashi an yi a wannan gari na Tudun Biri a Igabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
Kaga dan ba a ɗau mataki ba ne a can ba. To sai su ɗau mataki a nan.
Mm. Mm.
Domin hakan ya faru da Sheikh Jafar Adam da Sheikh Albani da kuma Sheikh El-Zakzaky da mutanensa.
Mm. Mm. An kashe su. Mm.
An musu fata-fata an kakkashe su. Shi dai ya tsira. Allah ya taimake sa da shi da wasu sashin mutanensa.
Mm. Jama'a. Mm.
Saboda haka su ɗau mataki.
Mm.
Yanzu ga haka kuma ya dawo yana faruwa da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne ya shehi.
Su ɗau babban mataki akan wannan al'amari.
Mm. To, ya shehi.
Kuma ina kira gare su kamar yadda waɗannan marasa lafiya ko waɗannan patient ɗin suka roƙa, bisa ga a kira gwamnati da su cika musu dukkanin alƙawuransu da suka musu na gina musu gidaje da masallatai na Juma'a, to duk mun san za su iya, da kuma hanyoyi ga makarantu da suka ce duk za su musu, mun san za su iya, kuma Allah ba su sa'an su wannan al'amari.
Mm. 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 Da hanyoyi. Mm. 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 Amin. Amin.
Kuma wannan al'amarin da ya faru, na dai san sai dai daga cikin sojoji waɗanda suke gurɓatattu a cikinsu suka aikata wannan.
Mm.
Domin in an taru a maulidi ana addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yaye dukkanin wata matsala a Falasɗin, to zai iya zama suna ƙin haka tunda su ma kawai dai suna yi ne kamar dai musulmai kuma ba musulman ba ne.
Mm.
Zai ga sayan da za su yi a ce ana addu'a da Allah ya ba mutanen Falasɗin nasara, zai ga cewa to waɗanda suke wannan aiki na roƙon Allah to suna ganin bari su halakar da su su huta.
Kuma sun Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da yanda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay. يا شيخ، ماذا تقول لهذا الكارثة التي حدثت لهؤلاء الناس في تدنبيري؟
To, مما يتعلق بمفاجأة المتحفلين بإحياء الليلة، ليلة مولد الشريف في منطقة إيغابي تدنبيري ولاية كادونا نيجيريا. وهنيئا لهم ليلة الشهادة فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال تعالى: يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين المحسنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين آمنوا للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. إذن فهذا الأمر لم يخوفنا أبدا، وحسبنا الله وكفانا، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
الحمد لله.
فالظاهر أن الصوفيين هم فقط في نيجيريا من ألزموا أنفسهم الدعاء بدوام الأمن والسلامة في نيجيريا. ولا شك أنه بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم وبحرمة أوليائه وبحرمة المولد الله سبحانه وتعالى يجعل أرزاق الدولة ينمو ويزداد. ومع ذلك حراس الدولة لم يجدوا من يهاجموهم إلا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين يدعون لهم دائما بالنصر. هل هذا ما يستحقون منكم؟ هل هذا ما يستحقون منكم؟ وأعلم أن الجندية تحت قانون غليظ تدور غير أماكنه إلا بإذن تام. والآن هؤلاء الجنود جاءوا وقتلوا وأرسلوا ما يرسلون حتى قتلوا بعض الناس وبعض أحياء، ولكنهم ليسوا على صحة جيدة. وهم ورائي كلهم في هنا، رأيتهم واحد رأسه وواحد رجله وجد مشكلة. إذن أدعو الله لهم بالشفاء إن شاء الله، وأدعو إلى كل أتباع إخواني التجانيون وأتباع طرق الصوفية، وخاصة أهالي هؤلاء الشهداء، بأن يصطبروا ويصبروا، لأنه إذا جاء أجل الموت لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قال تعالى: إن قتلتم في سبيل الله ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون. إذن قد وجدوا الشهادة والحمد لله. إذن هذا هو ما سأدعو إليه كما طلبوا، وإلى طلب الذي قالوا لكي أرسلوا أو أطلب للحكومة بأن تأتي وتفعل كل ما أخذت بأنها ستفعل، أعلم بأنها ستفعل. الحمد لله. وهذا هو ما أقول.
شكرا لك جزيلا. Has been requested that you can please even 3 minutes to extend it in English, please. Ya Sheikh. This calling of attention, you did it, but we want you to explore it more.
No problem. It is a well-known fact that in Nigeria, it is only the followers of Sufism that endeavor to pray for this nation every day and every year in form of Maulid. Our constant prayer is for permanent peace and prosperity. And I affirm and testify that we enjoy the majesty and blessings of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
It is because of our love and respect to him that Allah subhanahu wa ta'ala keeps blessing us with peace as well. The most touching and unfortunate incident Happened to our members at Tudun Biri, Igabi, local government area of Kaduna State. It was a blessed gathering of innocent citizens. They were peacefully reading and narrating from the Quran, and they were peacefully celebrating the birth of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They were teaching peace, love, and caring for one another. Yet, they met with some unprofessional security forces that exhibited their extreme fierceness and unrestrained violence and brutality against them. It was a scene of ferocious butchery of women, men, and children. Is this how to pay us back? Is this how to pay us back? The question we keep asking is, who are those people that commanded such attacks? What is the source of their reports before they unleash that act of terror? And what are the findings of their investigation? I know they will say it is too early to know. But remember, it is not the first time, second, or third. And I am sure that, wallahi, if no drastic measure is taken, this will not be the last. Because it has happened to Sheikh Jafar Adam, Sheikh Albani, and to Sheikh Al-Zakzaki and his members. And nothing happened. Therefore, it is time for all the Muslims to unite and fight for our rights, irrespective of our differences. I call on all our members, I call on AutoSet, I call on all the federal government in conjunction with the state government to do everything possible to stop this sort of things. And I call them to help those people with what they said and to bring all the perpetrators to book. Justice for this case is not negotiable. They must be punished accordingly, or we will unite all our members to take legal action against Nigerian army.
Good.
I also call on all the families of the deceased and the injured to remain calm and courageous. All those injured be calm and courageous. We will always remember you, inshallah, and you will be part of our prayers. And we pray for Allah subhanahu wa ta'ala to accept the shahada of the martyrs, grant them Jannah, and all the injured, we wish very quick recovery to them.
Amin. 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 Amin.
And I call on all our members to remain peaceful and law-abiding, to obey all the rules. Don't say because of this, therefore we will not obey the government. No, obey them. As how await the final results of the incident. The Nigerian Army has been a great institution for driving peace, not only in Nigeria, but in Africa entirely. However, we conceive the idea that there may be some bad eggs among them who might be working against them. Some foreign forces who are against the prayers that we always offer to the Palestine people. Maybe there are those that have to kill the people that are doing Maulid. They said they're supposed to kill them because they pray to Allah subhanahu wa ta'ala to save the people of Palestine. And we affirm that no one can stop us from praying and teaching peace in Nigeria. And finally, I appreciate all the people that have so far voiced out about this incident.
I pray to Almighty Allah to bless Kaduna State and to bless Nigeria and bless Africa entirely. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
تعالى وبركاته. اللهم صل على الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara haƙuri, Allah ƙara.
Allah ya saka da alkhairi.